Ina kwana, ina gajiya, ya yammaci? Barka da Lahadi, barka da ranar Lahadi ga dukka 'yan uwana Kiristoci. Ina fata an je sujada, an yi sujada, an yi Lahadi lafiya, mun yi sujada da mahalicinmu, sannan kuma da 'yan uwa, mun ga 'yan uwa, an sada zumunci kuma an koma gida. Bari albarkar wannan rana ta ci gaba da kasancewa da dukanmu a cikin sunan Yesu. A yau na fito ne musamman, na fito ne ina so wannan bidiyo ina so ya bazu a baza shi. Ina so in ƙalubalanci manya-manyan shehunan malamai na arewacin Najeriya da 'yan da'awa na arewacin Najeriya, masallata, manya-manyan shugabannin addini na arewacin Najeriya. Yau da ku nake. Sakamakon kafin in ci gaba da magana, ina so a kalli wannan bidiyo.
Now, this boy, 10 years old boy, right? Me and this boy dey inside cell.
Just
Apparently, these are the boys that the Tinubu government arrested, that they were flying Russian flag. All these children wey you see like this now, they go prison because they could not secure bail for them. They are going to the prison now.
Ok. Ba wai dogon labarin bidiyon nake so a gani ba, dukanmu dai muna ta kallon wannan a social media, mutane da yawa na fitowa na wa'annan yara daga arewa na musamman daga Kano da Kaduna, daga jihar Kano, daga jihar Kaduna. To sun kwana 93 ko a gidan yari tun da aka yi wannan zanga-zanga. Ina wa matasa na Kiristoci godiya yadda muka fito muka yi muku magana kuma kuka saurare mu, ba ku fita wannan zanga-zanga ba. Ina sa muku albarka a cikin sunan Yesu. Amma ga waɗanda suka fita zanga-zanga, kun san a lokacin nan wasu sun ba wasu yara wannan tuta ta ƙasar Rasha, suka tafi suna ɗaɗɗaga. Su ne yanzu ana cajin su yanzu cewa kowane yaro cikin su belin su sai an ba da miliyan 10. Kowane yaro miliyan 10, sannan shine kuɗin beli. Yaran talakawa ne, kuɗin beli miliyan 10 kowane yaro. An ce kusan yaran dai sun fi 70. Ina ga ko an ce 72 ne daga Kano, 40 da wani abu daga Kaduna. Duka duka dai sun dai fi 70, kila sun fi 100, amma sun dai fi 70. Ina wa Barista Hamza godiya da ya tsaya wa wa'annan yara duka wannan lokaci, yana iya ƙoƙarin shi ya ga cewa sun fita. Barista Hamza da duka wa'anda ke aiki da ku da kai, Allah ya sa muku albarka, da kuma duka wa'anda suka fito suke tsokaci ga wannan, musamman Kiristocin kudu sun yan kudu suna social media suna ta magana a kai. Amma yau ina so gori ne sosai zan yi wa malamai manya-manyan ku, manya-manyan malaman musulunci, manya-manyan shehunan malamai da ku 'yan da'awa. Yau da ku nike, gori na fito in maku, gori sosai na fito in maku, domin idan da lokacin Goodluck Jonathan ne wannan abin ya faru, da kuna can Abuja kuna ɗaga tuta, ba ku yarda ba, subhanallahi, la ilaha illallahu, inna lillahi, za a danne wa musulmi haki, za a yi wa musulmi kaza. Yau shiru. Saboda Muslim Muslim ticket ake. Har yanzu ban ga wani shehun malami ko wani ɗan da'awa ko wani abu an fito a zanga-zanga. Tinubu da Shettima gwamnatinsu, saboda wa'annan yaran ku tuna da cewa ku ne kuka zuga iyayensu, iyayensu ne kuka ce su zo su zaɓi Muslim Muslim ticket. Iyayensu ne suka kaɗa muku guda, kuka ba, kuka cutar, kuka ba jakkunan taliya, suka je suka zaɓa. Ga 'ya'yansu nan. Wa'annan iyayen wa'anda suke cin tafasa, wa'anda suke miya da tafasa, su ne za su samo miliyan 10 10 su fito da 'ya'yansu? Kun yi shiru? Mu a bakinku muke ji, a bakinku muke ji nawa nawa aka baku. Manya-manyan shehunan malamai na arewacin Najeriya da kuka saba zagin Hausawa, kuka saba zagin Kiristocin Arewa, musamman Kiristocin Arewa. Wani ma kwanakin baya na je yana cewa Kiristocin Arewa arnan gaske ne, arna ne, kafirai, sun haɗa addini da maguzanci. Kiristocin Arewa kaza kaza, da addini da maguzanci suka haɗa, Kiristocin Arewa kaza kaza. To wa'annan 'ya'yanku ne.
Wa'annan 'ya'yanku ne. Mu ga mu can muna da Pastor Paul Musa da matar shi can Maiduguri, can Adama, 'yan jihadi, domin wannan tutar da na gani ta kusa da Pastor Paul Musa da matar shi, tuta ce ta 'yan ISIS, ta 'yan jihadi. Fiye da shekara ɗaya yau muna magana. Wa'annan 'ya'yanku ne, 'ya'yan musulmai ne. 'Ya'yan musulmai ne. Abin ya min ciwo saboda 'yan arewa ne, Hausawa ne, kuma dangi ne, 'yan uwa na kusa Hausawa ne. Amma ku da kuke hakikancewa kuna cewa kuna zagin mu, mu arna kafirai, jinin mu ya halatta saboda mun gaya muku gaskiya, saboda mun ce muku Yesu shi kaɗai ne hanyar ceto. In ba ku tuba ba kuka karɓi Yesu a matsayin Ubangiji da mai ceto, ba za ku samu tsira ba, ba za ku samu ceto ba, ba za ku shiga madawwamin rai na har abada ba. Shi ne laifinmu. Kun dame mu, kun addabe mu da zagi, amma yau gashi, ba wai duka malamai nake nufi ba, na san akwai shehunan malamai manya-manya wa'anda masu gaskiya ne, masu adalci a cikinku. Ba su fi tsinta-tsinta ba, ba su fi tsinta-tsinta ba. Duka dukansu in an ce 99 cikin 100, kashi 1 ne cikin 100 za a ce suna da wannan halin. Sauranku dukkanku, Allahnku cikunanku ne, cikinku, abin da za a baku, abin da gwamnati za ta baku, abin da za a baku ku je ku lura da iyalinku da gidanku, shikenan kawai. Shine addinin naku. Amma wannan yanzu ina maku gori ne, in dai da gaske abin naku da gaske ne, ku fito ku ceto wa'annan yaran. In dai da gaske wannan addinin naku akwai ƙauna ciki, akwai ƙauna, akwai adalci, akwai tsoron Allah a ciki, akwai a fito, ku fito ku je ku samu Tinubu ku yi magana da shi. Ku fito yadda kuke zuwa kuna ta wancan na Jos ɗin can, kwanan nan na ji yayi magana, wancan malamin naku na Jos, wancan da kuke kira Yahaya Jingir, yana ta murna da farin ciki. Ko lokacin Buhari bai je Aso Rock cikin jirgi ba, yanzu a jirgi yake zuwa daga Jos zuwa Abuja, a jirgi ake ɗaukar shi. Ko helicopter ne, a jirgi ake ɗaukar shi a kai shi a maido shi in zai ga Tinubu. Ga 'ya'yanku nan sun fi wata 3 a ɗaure. Dukkansu ba wanda ya kai shekara 18. Wa'annan yaran kamata ya suna makaranta, suna makaranta kamar yadda 'ya'yan kowa ke makaranta. Su ne manyan gobe na arewa. Ga su nan an kulle su. Malaman musulunci, gori nake maku da ku nake. Idan kun ji haushi, ku fito ku yi wani abu a kai. Idan ranku ya ɓaci, idan wannan gori kun ji shi, ku fito ku yi wani abu a kai. 'Ya'yanku ne wa'annan. Ba ɗan Kirista a cikin wa'annan. Ina ban tsammanin akwai ɗan Kirista ba a cikin wa'annan. Duka 'ya'yanku ne. In kun yi fushi, in kun ji zafin gorin da nake maku, ni Hannatu na muku gori, ni Hannatu ɗiyar Hausawa, ɗiyar Kanawa da Katsinawa, ɗiyar Yesu Almasihu Kirista, na yi muku gori. Idan ya muku ciwo, ku fito ku je ku yi wani abu a kai. Ni Hannatu na faɗa. Idan an ga wannan bidiyo, a taya ni share, kowane shehin malami, kowane ɗan da'awa nan arewacin Najeriya ya ji wannan zance. Sai na sake zuwa gefen ku. Ni ce 'yar uwarku, taku, Hannatu Kirista, Hannatu Bahaushiya, Hannatu mai cewa ba wata hanyar ceto sai Yesu Almasihu, domin haka Yesu Almasihu ya aiko ni in faɗa maku. Ko kun ji daɗin abin ko ba ku ji daɗin abin ba, shi kaɗai ne hanyar ceto. Sai na sake zuwa gefen ku. A yi a tashi, malamai, a tashi, a je a ceto wa'annan yara. Miliyan 10 10, wannan kuɗin da Tinubu ya baku, ku je ku fito da shi. Ku je ku maida mai kuɗin shi, ya maido muku 'ya'yanku gida. A huta lafiya.